محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Dukkan yabo da godiya masu tarin yawa, daɗaɗa, tsarkakakkiyar godiya mai cike da tarin albarkatai sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Allah yake so, Ubangijin mahalicinmu kuma yarda. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya cika mana kyakkyawar ni'imominsa, ya yi mana sakayya mafi kyawun sakayya daga gare shi. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah bisa ni'imar wannan wata da ya yi mana, watan Ramadana, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ni'imta mu da shi, mu al'ummar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara, ya ara mana rai, ya ba mu lafiya, muka azumci wannan wata cikakke. Mun azumce shi cikakke kwana 29, muka yi cif cif muna yin azumi, muka tsayu tahajjudi, tarawihi da dukkanin nau'uka na ibadodi. Kowa ya dukufa ya nufi Allah maɗaukin sarki, neman taimakon Allah yake yi, neman kariyar Allah yake yi, neman kusantar Allah subhanahu wata'ala yake yi da dukkanin ibadodi da addinin musulunci ya shar'anta. Kowa ya yi ƙoƙari. Don haka ina roƙon Allah tabaraka wata'ala mai girma da ɗaukaka, Ubangijin al'arshi mai girma, ya karɓa mana ibadun nan da muka gabatar. Allah ya sa dukkanin ayyukan da muka yi na alkhairai, Allah ya sa mun dace, Allah ya sa ba mu yi asarar su ba. Allah maɗaukin sarki, ina roƙonka ni da ku baki ɗaya, Allah ya yi mana afuwa, Allah ya sa muna cikin waɗanda ya yi afuwa da rangwame a cikin wannan wata mai albarka. Allah maɗaukin sarki ya sa ya gafarta mana dukkan wasu zamiya da muka yi da ɗan rashin kyautawa kyautawa da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Ina shaidawa babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah shi kadai, ɗaya ɗayan da bai da abokin tarayya, subhanahu wa ta'ala. Ina shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bawan Allah ne, manzo ne na Allah madaukakin sarki. Salatin Allah da tasliminsa su tabbata ga wannan bawa nasa fiyayye wanda Allah bai yi ba, ba kuma zai yi ba kamar sa, Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har izuwa ranar tashi alƙiyama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Bayan haka, ya ku ƴan uwana masu girma, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin buwayayyen littafin nan nasa, wanda ya zamto ya ƙalubalanci dukkanin Larabawa da iya ƙwarancewarsu da gogewarsu a iya Larabci, Alƙur'ani ya gagare su. To Allah yana faɗa a cikin wannan littafi nasa: ya ku waɗanda suka yi imani, an farlanta, an wajabta, an rubuta muku ainihi wato azumin watan Ramadana, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka zo kafin ku. Allah ya yi haka ne, ya ce saboda mu samu takawa, mu samu jin tsoronsa. Don haka ashe kenan hikima ta farko daga cikin hikimomin da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta mana azumi shine ainihi wato mu samu nutsuwa ta hanyar jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zamto azuminmu wannan wata mun yi amfani da shi wajen ƙara kusantar Allah, wajen ƙara bin dokokin Allah, wajen ƙara sanin dokokin Allah, da kuma yin taka tsantsan cikin dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana a nesanta. Sai Allah maɗaukakin sarki ya kwantar da hankalin bayinsa muminai, ya ce ayyaman ma'adudat. Ko shakka babu, Alƙur'ani gaskiya ne, ya ‘yan uwa. Kuma na tabbatar duk wanda ke sauraron Alƙur'ani, da wanda ke karanta shi, da wanda ke fahimtarsa, zai iya ƙara tabbata ko tabbatuwa da imani cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi gaskiya da ya ce ayyaman ma'adudat. Kamar yau muka fara azumin nan, ‘yan uwa. Tun ana 1 aka zo 10, aka zo 11, aka zo 20, daga 20 aka zo 21. Jiya sai gashi mun ɗauki azumi na 29. Kamar wasa ya zo ya wuce, ayyaman ma'adudat. To haka dama sunnar Allah tabaraka wa ta'ala take. Ya ku yan uwana musulmi, mu sani kamar yadda al'adar Allah tabaraka wa ta'ala take, subhanahu wa ta'ala, da irin tsarinsa yadda ya tsara, Ramadana ba zai dawwama a tare da mu ba, a'a, zai wuce, kamar yadda watannin nan suke guda 12 da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. To daga cikin waɗannan watanni, hakan nan wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara kayansa tun fil azal, tun kafin ya halicci duniya da shekara dubunnai. Allah maɗauki sarki haka ya tsara. To a tsarin Allah maɗauki sarki ya ƙaddara cewa Ramadana ba zai dawwama tare da mu ba, a'a, zai rabu da mu. To gashi kuwa kamar yau ya rabu da mu, ya tafi cikin sauri, cikin gaggawa. Mai rabo ya rabauta, Allah ya sa muna cikin su. Marasa rabo su kuma sun tsiyata, Allah ka nesanta mu daga marasa rabo duniya da lahira. Ya tafi ya bar mu, sai mai yawan rai. Wasu da su aka fara, yau babu su. Wasu an yi goman farko da su, yau babu su. Wasu an yi 20 ta farko ta biyu da su, yau babu su. Kai, wasu jiya suka tafi, sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da su aka sha ruwa ba. To ba da tabbas, ba ka da tabbas, ba ki da tabbas, ba mu da tabbas, ba mu da garantin cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai ja kwanan mu mu gane baɗi mai zuwa. Sai dai fata, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ka nuna mana azumi mai zuwa, watan Ramadana mai zuwa, Allah ka sa da mu za a yi. To wannan shine tsari na Allah tabaraka wa ta'ala, ya zo ya tafi. Haka kuma idi, gashi yau muna cikin idi, duk duniyar musulunci ana idi, ana ainihi wato jin daɗi da annashuwa. To shi ma fa yau, gobe, jibi, shikenan shi ma ya tafi, sai kuma babbar sallah daga nan kuma. Haka dai Allah maɗauki sarki ya tsara. Isa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna zamana qad istadara ka hayati. Haka zamani yake, haka yake zagayawa, yake juyawa, yake kewayawa. A azumin bara tsarin gurin nan ba haka yake ba. Yau gashi muna cikin wani tsari na daban. To haka lamuran suke, a yi dare, a yi rana, a yi sanyi, a yi zafi, haka rayuwar, haka Allah maɗauki sarki ke juya kayansa. Inna zamana qad istadara ka hay'ati. Allah ya haka ne yawma khalaqa as-samawati wal ard, tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa. Subhanahu wa ta'ala ba mai canza masa al'amarinsa, yadda ya ga dama haka yake zartarwa, ba kuma mai tambayarsa dan mai kai kaza. La yusalu amma yaf'al wa hum yusaluna. Wannan ita ce sunnar Allah fi khalqihi, cikin halittarsa. Komai da ka gani yana da farko, yana da ƙarshe. Komai da ka gani akwai fuskanta, akwai juyawa. Yanzu waɗanda suka zo daga gabas sun kallo nan, ana tashi kuma juya baya za su. Waɗanda suka zo daga yamma sun kallo nan, ana tashi ba da baya za su. Haka kudu, haka arewa. Wannan haka tsarin Allah maɗauki sarki yake. Da haka ko menene kake gani, akwai gaba, akwai kuma baya. Haka kuma akwai farko, akwai kuma ƙarshensa. Kamar yau muka fara azumi, gashi yanzu ƙarshensa ya zo. To haka rayuwa take, wa hayatun wa maut. Haka nan kuma Allah maɗauki sarki babu wani abu da yake dawwamamme. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Komai zai tafi, babu wani abun da zai dawwama. Haka Allah ya halitta, allazi khalaqa al mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To wannan shine tsarin Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka tunda muna da tabbas, muna da yaƙini akan wannan, babu mai shakka, babu mai kokonto, babu mai kokonto, da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk an yadda akwai rayuwa, akwai mutuwa. Bambancin mu da su waɗanda ba musulmai ba, mu mun yi imani cewa bayan an mutu za a tashi. Su kuma suna ganin cewa in an riga an mutu to shikenan babu tashi. A idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun, qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Wannan shine bambancin mu. Mun yi imani za a mutu, kamar yadda da babu mu Allah ya samar da mu, to akwai lokacin kuma da zai zanto babu mu har ila yau, kuma Allah maɗauki sarki ya tashe mu ranar tashi alƙiyama. ‘Yan aljanna, Allah ya sa muna cikin su, mu tafi aljanna cikin annashuwa da jin daɗi da ni'imomi iri-iri. ‘Yan wuta su tafi wuta, Allah ka tsare mu da shiga wuta. To tunda mun san haka ne, ya ku ‘yan uwana masu girma, mu ji tsoron Allah. Kowa ya yi wa kansa hisabi tun kafin a masa hisabi. Haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake faɗa, yake yau maimaita wannan akan mimbari. Kowa ya yi wa kansa hisabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Domin dukkaninmu kowa sai an tambaye shi ranar tashi alkiyama. Waqifuhum innahum mas'ulun. Allah zai ce a tsaye da su, akwai tambayoyi a kansu, kowa sai an tambaye shi, ba wanda zai tafi ya tsira ba tare da an masa tambaya ba. Sai an tambaye shi, kuma sai an yi hisabi. A hisabin nan, faman wajada khairan falyahmadillah, wa man wajada ghayra zalik Fala yalumanna illa nafsahu. Wannan Allah ya riga ya kaddara shi, ya tsara shi, babu makawa sai ya faru. Allah sai ya tambaye mu komai ranar tashi alkiyama. Rana ce da Allah da kansa ya ce za mu ajiye sikeli, ma'auni a wannan rana. Fala tuzlamu nafsun shay'a, babu wata rai da za a zalunta, ba wani abu da za a zalunci kowace rai. Gwargwadon abin da kai, abin da za a maki, abin da ka shuka shi za ka je ka tarar. Faman wajada khairan falyahmadillah, wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Kowa, in khairan fa khair, wa in sharran fa sharra. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa: idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Idan alkhairi ka shuka, to za ka je ka tarar da alkhairai. Ya ƴan uwa, mu shuka alkhairai don mu je mu samu alkhairi ranar tashi alkiyama. Kada mu shuka sharri don kar mu je mu samu sharri ranar tashi alkiyama. Don haka Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'a, babu wata rai da za a zalunta da wani abu. Duk abin da mutum ya aikata, in ya kai daidai da ƙwayar komayya, ƙwayar tsintsiya, Allah ya ce ataina biha, za mu zo da wannan abu. Duk wani abu da kai na alkhairi, Allah ba zai ɓoye maka ba, ba za a tauye maka ba, za a kwakulo shi, za a baka sakamako a kansa. Shi yasa Luqmanul Hakim yake gaya wa ɗansa, ya ce innaha in takum misqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawat aw fi al-ard ya'ti biha Allah, inna Allah latifun khabir. Haka Allah ya faɗa subhanahu wa ta'ala. Da haka kenan kowa ya dage ya ga cewa ayyukansa kyawawa sun rinjayi ayyukansa munana baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Allah ya ce wa kafa bina hasibin. Shi yasa manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka rawaito cikin gwalagwalan da suke faɗa, daga ciki akwai Sayyidina Ali, idan Allah ta ƙara tabbata a gare shi, aka ce idan daren ƙarshe ya zo na Ramadana da daddare, sai ya riƙa kira yana: ya laita shi'ri, wane ne wanda muka san an karɓi ayyukansa da ya gabatar, mu taya shi murna, masa congratulation, mu ce sannunka, ka more, ka ji daɗi, mu taya shi murna. Wane ne kuma wanda yake cewar an haramta masa bai ci riba daga raɓasar da take cikin wannan wata ba, shi kuma masa jaje, mu jajanta masa. Haka Abdullahi dan Mas'ud shi ma yana faɗan ire-iren waɗannan kalmomi. Don haka ya ku ƴan uwa, dawwama akan aiki na gari, dawwama akan aiki na gari wani dalili ne, wata hujja ce akan cewa eh, lalle wannan bawa yana bauta wa Allah bauta ta gaskiya. Wannan aikin na gari din wajibi ne, na wajibi ne, na wajabci ne aka wajabta maka shi, ko kuma na farilla ko na nafila. Wannan shine abin da annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar mana da shi a cikin hadisi da Ummuna Aisha radiyallahu anha, ɗaya daga cikin matansa, ta ruwaito mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance duk lokacin da ya aikata wani aiki na ibada, asbatahu, ma'ana baya barin wannan aikin, yana ɗorewa a kansa. Haka nan ko da barci manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, ko ya dan samu kansa cikin rashin lafiya, bai samu damar yin rashin lafiya ba, to da rana sai yayi sallah nafila raka'a 12. Inji Ummuna Aisha da Allah ta kara tabbata a gare ta. Ya ku yan uwa, tare da cewa ba wai sharadi ba ne mu kasance ɗabi'unmu da halayenmu su kasance bayan Ramadana kamar lokacin Ramadana. A shi watan Ramadana wata ne na daban, wata ne na musamman da Allah subhanahu wa ta'ala bai yi kamar sa ba a dukkanin watanni guda 10 ainihi wato kamar daren Lailatul Qadr ne, kamar da babu daren da ya kai shi. A duk dararen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah madaukakin sarki ya faɗa, babu daren da ya kai daren Lailatul Qadr. Ko daren da aka haifi manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kai daren Lailatul Qadr ba. Saboda ana ta yaɗawa cewar ai daren haihuwar manzon Allah ya fi daren Lailatul Qadr. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Idan kuma mutum ya ce gaske ne, to ya kawo hujja a Qur'ani, Alqur'ani ko kitabullah. Shin manzon Allah ya faɗa cewa ya ce daren da aka haife ni ya fi daren Lailatul Qadr, ko Allah ya faɗa? Saboda haka ƙarya ne ake wa Allah da manzansa. Duk wanda ya faɗa wannan yayi wa Allah ƙarya, yayi wa manzon Allah ƙarya. Kuma wallahi manzon Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya kirkiri ƙarya ya faɗa mu, to Ya tanadi abin zaman sa a wuta, in ji manzo Allah. Saboda haka ba burge manzo Allah kai ba dan ka ce daren haihuwar sa ya fi daren Lailatul Qadr, ba burge shi kai ba. Ƙarya kake yi. Duk girman rawaninka, duk alkyabbarka, duk girman gemunka, duk iliminka, ƙarya kake yi. Ni na bi na ce ƙarya kake yi, ƙarya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Saboda haka daren Lailatul Qadr babu daren da ya yi shi, haka Allah ya faɗa, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Da haka duk wani wanda zai faɗa sai dai kawo falsafanci, amma ba nassi ba, ba aya ba, ba Alƙur'ani ba, ba faɗar magabata ba. Su Imam Malik duk ba su faɗa haka ba, su Imam Bukhari duk ba su faɗa haka ba. Babu hadisi ko da'ifi akan haka, wallahi babu. Saboda haka a daina rudar mutane ana yaɗa musu waɗannan kalmomi har ma su su ji su ɗauka. Kuma wannan ba shi ke nuna cewa kai ne masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ya ce daren Lailatul Qadari ya fi daren da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi ke nuna cewa ya kaskantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kasantuwar mu a cikin wannan wata ɗin ya sha bamban da ragowa, saboda wata ne wanda ke cike da wasu baiwa baiwa da darajoji da Allah maɗaukin sarki ya tattara a cikin sa wanda bai a cikin waninsa ba. An fahimta? Saboda haka babu wani wata da ainihin wato Allah maɗaukin sarki ya yawaita abubuwa na alkhairai a cikin irin watan Ramadana, ya yawaita gafara a cikinsa da rahama da ƴanta bayinsa daga wuta irin watan Ramadana, babu kamar sa. Da haka ba ma cewa yadda kake a watan Ramadana haka za ka kasance a wani watan, amma dai fatashabbahu in lam takunu mithlahu, inna tashabbuha bil kirami falahu. Kada ka ce shikenan an gama gaba ɗaya, ko mutum sai ya koma ruwa, babu ruwansa. Idan da kana nafila, ana tarawihi da kai raka'a 10 ko 11 ko 13 ko sama da haka ko ƙasa da haka, ko dage ko da bibbi ne ka sabarwa kanka, ko da raka'a bibbi ne, alhamdulillah. Wanda zai iya ya ɗauko wa kansa raka'a huɗu kullum, a ce zai tashi ya nafila raka'a huɗu, gwargwadon abin da za ka iya. Amma dai a ce gaba ɗaya ka yanke, ba kai ba tashi da daddare kai nafila, ba kai ba karanta Alƙur'ani, ba kai ba sadaka, ba kai ba tasbihi, ba kai ba istighfari, ba kai ba yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam salati, ba kai ba amru bil ma'ruf ba nahyi anil munkar, ba kai ba sadar da zumunci. Wannan idan mutum ya yi kuskure babba, amma dai a kwatanta ba za a kai yadda ake a Ramadana ba. Wannan shine abin da muke nufi dawwama akan aiki, ba zai yi akai kamar yadda ake cikin watan Ramadana ba. Da haka lalle mu tsayu tsayuwa ta sosai, mu riƙe da addini, mu riko da addinin Allah kamar yadda muke a cikin watan Ramadana. To haka ake so, kada mu yi wasa, kada mu yi sakaci irin ayyukan da muka yi, to mu kwatanta ire-iren su. Lallai a samu tasirin shi wannan azumi a cikin dukkanin rayuwarmu, a samu tasirin biyayya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mai shan taba sigari ya daina shan taba sigari, ko da yake kwanaki na ga wani, wallahi ana shan ruwa da ita, da ita ya buɗe baki. Nace Allah ya shirye shi, ya raba shi da ita. Wallahi da ita ya buɗe baki, sigari. To kaga da mutum yana shan sigari, azumi ya zo ya sassauta ya daina, to shikenan ka daina shan sigari, haramun ne shan sigari. Ballantana kuma wiwi, ballantana kuma shisha, ballantana kuma, ballantana kuma dukkan wani abu da ka sani da yanzu ka nesance shi, azumin watan Ramadan ya zo, to yanzu shikenan ya zanto ka tuba taubatan nasuha, ka je ba za ka sake ba. Abin da yake na ibada kuma, ko da bai kai wanda kake a Ramadana ba, to ka sassauta ya kasance ainihin wato kana abin da a kansa. Lalle wajibi ne mu gyara suluk ɗinmu, yanayin zamantakewar mu, daga ainihin wato abin da yake mummuna da muke da, ya zamto mun kai shi zuwa ga mai kyau. Wanda da muke mai kyau, ya zamto mun daga darajarsa ya tafi zuwa wanda ya fi shi kyau. Lalle alaƙar mu da Allah subhanahu wataala ya zamto ko da yaushe alaƙa ce wacce take kyakkyawa, a ɓoye muke ko a bayyane muke, cikin nishaɗi muke ko kuma cikin akasin haka muke. Lallai biyayyar mu ga Allah da bautawa da Allah maɗauki sarki muke da muka yi, mu tabbatar mun kiyaye irin yadda muka kiyaye a cikin watan Ramadan. Lallai mu kasance mu'amalar mu a tsakaninmu, mu imu tsakaninmu a matsayin mu na bayi na Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kyautata ko kuma ya umarce mu da yin ihsani, to lallai ya zamto mu'amalar mu ita ma ta zamto kyakkyawa. Ya ku ƴan uwana, lallai ku lizanci shiriya ta Allah maɗauki sarki na daga ayyuka kyawawa. Ku tsoraci komawa zuwa ga saɓawa Allah Tabaraka wa Ta'ala da dukkanin abin da Allah ya ƙi, yake ƙi kuma yake ƙyamatarsa. Saboda shi mumini ibadarsa fa ba ta ƙarewa, ya ku ƴan uwa. In dai kana musulmi mumini, tun daga lokacin da ka balaga, alƙalami ya hau kanka, In za ka shekara 1000 a duniya, to ibadarka ba ta ƙarewa, ba a cewa yau ka zo matuƙa ba za ka yi ba, an yafe maka ko an ɗauke maka. A'a, abin kawai da zai kaɗe ma shine mutuwa. To lokacin kuma da kake aikata ayyuka na ƙwarai, bayan ka mutu, to kuma an yi wato ayyukan da kai na ƙwarai suna binka. Sadaka jariya da kai tana binka har zuwa ranar tashi alƙiyama. Saboda haka mumini mutuwa ce kawai take datse shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa, idan ɗan adam ya mutu, inqata amaluhu illa min salas. Wannan shine kawai abin da yake abin nan. Shi yasa Allah madauki sarki ya ce da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da dukkan al'ummar manzo Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta wa Ubangijinka har mutuwa ta zo maka, shine yaqini din. Shi yasa wani bawan Allah, Qais, Ahnaf bin Qais, ya kasance mutum ne mai yawaita azumi, har ya girma ya manyanta. Sai mutane haka suke tausaya masa, ake tambayarsa, to yanzu wane, tunda ka girma, ka ga fa azumin nan yana ƙara raunana maka ƙarfinka, ka haƙura mana ka huta. Ya ce, a'a, wannan azumin da kuke gani, wannan ibadar da kuke gani, ina tare da ta ne saboda ainihi wato wata tafiya wacce take mai tsayi. Wace tafiya kenan? Shine ranar lahira, tafiyar lahira tana da tsawo, ita ai ba ta yankewa. Amma rayuwa ta duniya ba, ita tana yankewa. Tana yankewa, ita rayuwar duniya tana yankewa, amma ita rayuwar lahira ba ta yankewa. Ya ce to yana wannan aikin ibadan ne saboda ainihi wato waccan tafiyar, ya je ya tarar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya maimaita mana wannan wata mai albarka. Allah maɗauki sarki ya sa mun dace a wannan wata mai albarka. Allah maɗauki sarki ya tabbatar da digadigen mu wajen yi masa biyayya a dukkanin ragowar watanni da suka rage. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci akan kafirci. Dukkan waɗanda suke ƙoƙarin kawo mana hayaniya da hatsaniya a wannan ƙasa tamu, a wannan jiha tamu, a ko'ina garuruwa na musulmai, Ubangiji Allah muna roƙonka Allah kai mana maganin su. Wai ƙasar mu ta Sudan da ainihi wato ta samu kanta cikin musiba da bala'i, kullum idan ka ji abun babu daɗin ji malam, ba daɗin ji. Ko muna roƙon Allah, Allah ya kai musu ɗauki da dukkanin ƙasashen musulmai, da irin azaba da ake ganawa ƴan uwanmu a ainihi wato Isra'il, ƴan uwan musulmai. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ƴan uwa, ba za mu gushe ba, muna ƙara tunatar da ku ga dai aiki na masallaci, ɗakin Allah da ake ta fama ana ta yi, wanda da mun so a ce ma wannan azumin ma a cikinsa aka yi tarawihi, a cikinsa aka yi tahajjud, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai so haka din ba, kuma tasha'una illa an yasha Allah. Amma dai alhamdulillah, ga aiki ne yana ta tafiya. Don haka muna ƙara kira da dukkan wanda yake da dama, yake da wata ƙofa akan kansa ko kuma waninsa, to lalle a kawo tallafi, a kawo agaji wa wannan masallaci, saboda ya zamto sallah, babbar sallah, ya zamto gurin nan zai zamto mana fes, mu gan shi tas, mu gan shi raɗau. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya taimaka wa duk masu taimakon addinin Allah, duk waɗanda suke da gudunmawarsu a cikin wannan masallaci, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Da wanda ya ba da babbar gudumawa, da wanda ya ba da ƙaramar gudumawa, babban abin da ake buƙata shine ikhlasi, yi dan Allah. To muna roƙon Allah, mazanmu da matanmu, duk wanda ya sa shiya ɗin shi a cikin wannan asusu, a cikin wannan account, muna roƙon Allah maɗauki sarki ya saka masa da alkhairi. Ana buƙatar siminti, ana buƙatar yashi, ana buƙatar tayi, ana buƙatar, gashi nan dai abubuwa ne da yawa, kayan gini gashi nan dukkaninsu ana da buƙata ga duk wanda yake mai hali. Ainihi wato ƙofa a buɗe take. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya ɗaukaka darajarmu, Allah maɗauki sarki ya tallafi rayuwarmu, Allah ya biya mana buƙatunmu, Allah ka mana gafara, Allah ka mana gafara, Allah ka mana gafara. ‘Yan uwa, wannan shine ainihi wato, ko ita ce, ko shine ƙarshen kuɗubar mu ta yau a wannan shekara mai albarka. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya nuna mana ta shekara mai zuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya sadar da mu da dukkanin alkhairai duniya da lahira. Allah maɗauki sarki ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmai a duk yadda suke. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Waɗanda suka rasu, Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka kaburburansu, Allah ka yalwata kaburburansu, Allah ka kasance tare da su, Allah ka sa aljannar firdausi makomansu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka karɓe mu a yadda kake son ganin mu. Ya Allah, kada ka karɓe mu a yadda baka son ganin mu. Allah ka sa mu mutuwar shahada. Sabon shugabanni da aka zaɓa a kowane ɓangare, muna roƙon Allah ya riko da hannayensu. Allah maɗauki sarki ya riko da hannayensu. Allah ya riko da hannayensu. Allah ya sa kada mu ce gara waɗanda suka gabata da su. Ubangiji Allah maɗauki sarki, Allah ka ba mu lafiya da ainihi wato zaman lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace.
أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، إنه هو الغفور الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.